Alhamdulillahi, da farko muna ma Allah godiya ya nuna mana ƙarshen wannan azumin lafiya, muka yi shi lafiya, muka gama shi lafiya. Kuma ina wa al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya, musamman na Najeriya, musamman ta jiha na Adamawa, ina musu barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, kuma Allah ya maimaita mana. Kuma musamman mutanen jam'iyya nawa, jam'iyyar APC, don mu 'yan jam'iyya ne, ba za mu taɓa yadda mu jinanin kanmu ba ko mu kauce wa jam'iyyar mu, mu 'yan jam'iyyar APC ne. Ko muna wa su ainihin shugabannin jam'iyyar APC tun daga kan shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari har zuwa ƙasa, ma'ana wanda aka ba su riƙon ƙwarya, ma'ana ward exco da kuma sauran al'umma gaba ɗaya, muna musu fatan alheri. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya nuna mana baɗin baɗaɗa, Allah ya yafe mana kurakuranmu, kuma Allah ya sa wannan zaɓen da yake siyasa da yake tinkaran mu, Allah ya ba wa jam'iyyar APC nasara a gaba, daga Najeriya zuwa jiha zuwa local government zuwa ward, Allah ya ba mu sa'a.
Honorable, kana tunani har yanzu kuna matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC kenan, babu alamar sauya sheƙa ko kuma sabunta wata jam'iyya kenan?
A'a, ba zan ce ma eh babu, domin mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma mu da kaga a jam'iyyar APC mu muna shugabannin mu, mu muna bi ne. Kuma wanda muke bin nan har yanzu ba su ba mu wahayi akan cewa mu canza wata jam'iyya ba. Har yanzu wahayi da suka saukar mana, su suka da wahayi akan cewa mu tsaya a jam'iyyar APC, mu zauna mu bi jam'iyyar APC. Don haka muna nan a jam'iyyar APC muna bi.
To gashi a jihar Adamawa wannan bikin sallah ya kusan zuwa ɗaya da wani biki ma, gagarumin biki da za a gabatar, musamman ma yayin da gwamnatin jihar nan take ƙoƙarin cika shekaru 2 a kan karagal mulki, inda za ta ƙaddamar da wasu ayyuka da ta daɗe tana yi, wadda kuka daɗe kuna ta tsikaranta kan cewa ba ayyukan da aka kammala. To gashi za a ƙaddamar da wasu daga cikinsu, ya za ku bayyana farin cikin ku?
To, ka san akwai abun da ake cewa wai in ana buki a gidanku to a gani a ƙasa, aka ce wa makare ko an bugi kanka da aka ce ana buki a gidanku a gani a ƙasa.
Abun da za a yi kenan.
To mu a gaskiya jihar Adamawa jihar mu ne, kuma duk mutumin da yau Allah ya bashi karagar mulki a jihar Adamawa zai yi aiki daidai da abun da zai iya yi. Kuma tun daga farkon gwamnati mun yi gwamna a nan na farko, Boni Haruna ya yi gwamna a jihar Adamawa, General Murtala Nyako ya yi gwamna a jihar Adamawa, shi mai girma Sardauna Mubi, Senator Bindo ya yi gwamna a jihar Adamawa, wanda shine farkon gwamna a jam'iyyar APC a jihar Adamawa. Kuma ka kowa ya yi abin da zai iya ya yi wa jiharsa. Bayan jihar kuma ka yi abin da za ka iya ka yi wa local government ɗinka. Don haka mu ba za mu ce a'a ba, mu muna fadan jiha ne, domin a tarihin jihar Adamawa a kowa ya yi rawa da ya kamata ya yi a yaba masa. Kuma shi wannan gwamna da yake kan kujera yanzu, shi Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, yanzu shine gwamna a jihar Adamawa. A yanzu ka shine gwamna. Kuma muna bin sa a matsayin na gwamna, muna masa biyayya a matsayin shi na gwamna. Kaddamar da hanyoyi da zai yi ko wani abu, a mun yi fiye da abun da ya yi.
Amma ba ku yi flyover ba ai.
Ba mu yi flyover ba. Flyover nan ba za mu ce an yi flyover ko ba a yi flyover ba. Yes, domin yana daga cikin abun da yake cikin schedule namu ko kuma yake daga cikin agenda ɗinmu na jihar Adamawa domin mu tabbatar jihar Adamawa ta ci gaba.
Allo.
Amma ƙaddamar da hanyoyi da za a yi a jihar Adamawa, muna jira mu ga hanyoyin da za a ƙaddamar. Ai mu a shekarar mu na biyu ko kuma a wata 8 mun ƙaddamar da hanya kusan 300 da wani abu a shekaran farko. Amma a yanzu ana ganin cewa shekara 2 ne, kaga dai yanzu dai aiki ya tsaya. Wanda aka yi su a kammala su, wanda ba a yi ba kuma sai a ci gaba mutane alƙawari. Maganar cewa second tenure wani abu ne na Ubangiji, sai Allah ya ƙaddara dawowa. Wanda kuma muna ganin domin ya yi failing, domin bisa dukkan alamu da addu'o'in da muka yi, da alƙunutun da muka yi, da roƙon Allah da muka yi, da siyasun da muke gani, wallahi azim muna ganin in Allah ya yarda ba za mu yi kafara ba. In Allah da gwamnati za ta dawo hannun jam'iyyar APC a jihar Adamawa. Domin me? Domin ya yi failing. Domin tashin farko da ya yi, ya zubar da dukkan wasu cikin mota ɗin, ya zubar da su.
Kamar yadda kuma ake zargi farko kuka yi kenan.
Eh to ka san shi kuskure za ka yi ka gane ka kuskure lokacin da baka mulki ɗin. Ba za mu ce ba mu yi kuskure ba. Hakika mun yi kurakurai ko mun gyara, amma kurakuran da muka yi bai kai nashi ba.
Domin shi da ya tashi ai da fati tukuna ya fara zubar da su gaba ɗaya. Flyover, kana maganan za a ƙaddamar da hanyoyi wanda in ka lura hanyar Bauchi ita ce farkon hanya wanda aka fara yi, shine first project ɗin shi a hawan shi mulki, wanda har yanzu ba a kammala ta ba. Yau ina maka magana, yau 15 ga watan 5, har yanzu ba kammala hanyar da aka fara yi, first project nashi na jihar Adamawa, har yanzu bai kammala shi ba.
To ai yanzu za a kammala wannan wata, me kuma kuke ci na baka na zuba?
ba mu ki ba A kammala. Ina nuna maka ne, mu lokacin da muka je wannan lokacin, ai mun hanyoyin da suka fi wannan. Sannan kuma jihar mu ne, ko da guda ɗaya yayi mun samu karuwa, amma kuma ya tabbatar ya tafka kurakurai dai, amma da maganganu da namu yi. Amma muna jin lokacin siyasa ya taso ne, ai muna dole mu yi reserve maganganu wanda ya kamata mu yi. Yanzu zan baka misali, flyover da aka yi ɗin nan, ya yi ƙoƙari ya yi flyover, amma kuma ya kamata flyover na akwai inda ya kamata a ajiye turbanta, ko kuma inda ya kamata ta tsaya. Ko ba gane ba, akwai inda ya kamata a ɗauko ta, akwai inda ya kamata a ajiye ta. Sai aka ɗauko ta daga tsakiya, aka ajiye ta a tsakiya. To kaga wannan an kashe maciji ba yanke kanshi ba. Amma mu za mu ce eh, an yi flyover, amma an ajiye ta inda ba dace a ajiye ta ba. Wannan muna cewa ba damuwa.
Kamar ma ka ce ɗazu flyover yana cikin ajandan ku, kana nufi ayyukan ku ne aka ƙarisa ne ko kuma me kake nufi ne kuma?
Domin in ka duba an ce gwamnati ya continue process, ko ba gane ba. Don haka yana daga cikin plan namu wanda muka yi za mu yi flyover a wannan waje din. Amma kuma mu ba irin wannan flyover ne muka ce za mu yi ba. To wannan kaga an yi gada. Gadan da aka yi nan kuma ba ajiye shi da ya kamata a ajiye shi. Haka mu ba abun da za mu faɗa sai lokaci ya yi.
To ku dama in kun yi naku a ina za ku yi? Kun ce a wajen kuma za ku yi dama.
To ai in ka lura, ai ita gada ko kuma ita flyover, mu a proposal namu na yin wannan flyover din, za mu ɗauki flyover nan tun daga kusa da roundabout Mai Doki muke so mu ɗauki flyover ɗin nan. Ba za mu ajiye flyover nan ba sai mun dangana ga kusa da inda ake cewa Total na Bam Road ɗin nan da muke so mu ajiye ta. Kaga wannan shine gada, shine flyover. Duk wani go-slow da muke tsammani mun ɗauke shi a wannan hanya ɗin. Duk wani abu mun ɗauke shi. Amma kaga wannan ya ɗauko shi a tsakiya, ya ajiye shi a tsakiya. To wannan an rage guda ɗaya ne, a kashi biyar an ɗauke ɗaya, kashi hudun ba a ɗauke ba.
Amma duk da haka ai kun yaba masa.
A'a, ba za mu ce ba mu yaba ba, ai jihar mu ne. Kuma abun da ya yi nan kowa zai hau, ɗan APC zai hau, ɗan PDP zai hau, ɗan kuma jam'iyya zai hau. Wannan mun samu ƙaruwa ne, amma ko ba yadda muke so ba. Ka fahimci maganar nan. Ya yi, za mu yaba masa daidai abun da ya yi, mu yaba masa, amma kuma da saura. Wannan shine.
Ana samun wasu daga cikin jam'iyyar APC waɗanda ma suke nuna wannan gada ma da ake yi ba ma ci gaba ba ne a jihar. Shin ku a ra'ayinku kamar ya bambanta? Idan na fahimce ka, wayancan akwai hasada a cikin aikinsu kenan, ko kuwa rashin kishin jiha ne su ma 'yan APC?
Eh, ba zan ce maka hasada ba, ba zan ce maka rashin kishi ba, ka san kowa da tunanin shi. Ni a nawa tunanina, wannan gadan da aka yi, an yi daidai abin da za mu ce mun ɗan yaba masa kaɗan, ni a nawa tunani, domin jihar mu ne. Kuma abun da aka yi nan ba ɗauke shi an je shi a wani jiha ba, a nan jihar aka yi. Sai dai kuma in ka duba figures da aka yi a wannan wajen, ya yi yawa a Lasure, ya yi yawa. Ai shine tsohon gwamnan jihar Adamawa ya ce figures ɗin ya yi tsawo, Admiral Murtala Hammanyero Nyako ya ce a rage tsawon ta, ma'ana a rage figure ɗin. To wannan kaga ba za mu ce komai ba, an yi, an yaba, amma mu muna da ƙorafe-ƙorafe da yawa. Ka san ita gwamnati, kamar mun zo muna challenging gwamnati yanzu mun yi sauri. Duk mutum da yake shekaran shi 2 yanzu akan gwamnati, akan mulki da saura. Amma mu muna jira, akwai abubuwan da muka yi reserving, muka ajiye, wanda za mu nuna mutanen jihar Adamawa su gani kuma su tabbatar su shaida abin da muke faɗa gaskiya ne. To duk abin da muke faɗa yanzu muna ɗauka, muna ajiyewa, muna rubuta, muna ajiyewa, sai lokaci ya yi. In lokacin siyasa ya yi, sai sa ka ji mu ma shiru, kamar ni kam na ɗauke magana ma gaba ɗaya na siyasa. Sai lokacin siyasa ya yi, lokacin siyasa ya dawo, za mu nuna wa mutane cewa siyasa muke yi, kuma mu nuna kurakurai na gwamnati abin da ta tafka. Amma kuma dole ne mu yaba ma wasu a cikin tafiyar nan. Kusa akwai shugabannin APC wanda sun yi abin da za mu yaba musu, kamar ita farko na farko ita distinguished senator Aishatu Ahmed Dahiru Binani, gaskiya ta zo Ta taimaka wa mutane lokacin da kamata ta taimaka wa mutane, domin ana cikin raɗaɗi, amma ta taimaka wa mutane a lokacin azumin nan, ta taimaka, muna mata godiya. Kamar shi wanda ake kira cewa Jarman Jimeta, shi ma ya ɗan taimaka wa mutane daidai gwargwado, da yake shi ba ma mukami yake da shi ba, ba komai ba, ya ɗan taimaka wa wasu, shi ma muna masa godiya. Akwai shi mai neman shugabanci na jam'iyya, ma'ana Sunday Moni Dafe, shi ma ya taimaka wa mutane, muna musu godiya. Wanda kuma suke niyan taimaka ba su taimaka ba, muna musu fatan alheri, Allah su taimaka a gaba. Wannan shi ne.